واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya in wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau ina jin 6 ne ko ga watan 8 Sha'ban? 6 ne ko? Yau 6 ga watan 8, watan Sha'ban, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya dace da 5 ga watan 2, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka na Ihya Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da dukkanin garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata, karatunmu da ya gabata, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 64 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi a farkon aya ta 65 insha Allah. Kafin haka akwai a tambaya guda ɗaya. Kafin tambayan, muna isar da ta'aziyya zuwa ga ɗaya daga cikin shugabanninmu a wannan gari, kuma uba a wurinmu, kuma malaminmu, a Sheikh Usman Isa Taliyawa, wanda Allah ya wa wanshi rasuwa kwana 2 da ya wuce. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah masa rahama, Allah ya sa ya huta da dukkanin sauran mamatanmu gaba ɗaya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Tambaya guda ɗaya da muke da shi ita ce dangane da mutum ne yana masallaci, bayan an yi sallah yana kamar azkar ko tasbihi ko istighfari ko hailala ko salatin annabi ko duk dai abin da yake da alaka da azkar. Azkar ne na bayan sallan farilla ko azkar na bayan sallan asuba ko na bayan sallan la'asar ko magariba. To yana cikin wannan azkar din sai kasance kamar an tashi ana nasiha a masallaci, kamar liman ko da wani daga cikin malamai. To a cikin nasihan za ka ga akwai gaban da za a kira suna annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai buƙata a mihi salati, ko kuma ana addu'a ana bukatan a ce amin. Haka ne ko ba haka ba? To shi kuma yana cikin wuridi, yana azkar, ya zai yi? Ya kamata ya dinga yin wannan salatin yana cikin zikirin nashi, ko kuma ana addu'a yana cewa amin yana zikirin, ko kuma dai zai yi ainihin takaitu ne da shi abin da yake yi? Kun fahimci wannan abin da kyau? To da farko abin da malamai suka ce, dukkanin wata ibada da ake yi in ban da sallah, babu wata ibadan da ya zama haramun ne yake magana a cikinta. An gane wannan abin da kyau? Za ka galibi idan mutane suna wuridi, in kai sallama ma sai a gyaran murya, salamu alaikum, ya dan bubbuga hannu haka. An gane ko? Al'ada ce kawai. Annabi idan yana sallah alaihi salatu wassalam, aka mihi sallama, kamar da ya tabbata a cikin hadisi daga Sayyidina Bilal, Allah ƙara masa yadda, ya ce annabi yakan ɗaga hannu isharatan ala annahu yusalli, ya maka ishara cewa sallah yake. Amma in ya gama sallan kuma sai ya amsa ma sallamanka. Ina fata an gane. To in dai ba sallah ba, duk abin da kake, zikiri ne, karatun Qur'ani ne, ko dawafi ne, ko menene ibada, ya halatta aka ma sallama ka amsa. In aka kira suna annabi ka yi salati, in aka yi addu'a ka ce amin, ka ci gaba da kuma abin da kake. Ina fata an gane. Kawai karatun Qur'ani ne an fi so ka kai aya ko ka samu wakafi, ya zama an samu full sentence. Ina fata an gane, kafin ka yi magana ko ka amsa. Ba so ka yanke aya ko ka yanke wani magana da ake baka samu wurin da ya dace a tsaya ba. Wannan shine abin da malamai suka karhanta. Ina fata an gane. Hatta a cikin sallah, idan kana sallah, malamai sun ƙari juna ilimi, me hukuncin a maka a kira suna annabi kai salati alaihi salatu wassalam, ya halatta ko bai halatta ba? Kana cikin sallah sai ka ji wani ya ce annabi Muhammadu alaihi salatu, ka san dai shi kaɗai ne. In an ce Muhammadu ne, ka san watakila wani Muhammadu anguwanku ne, ko ba haka ba? Yawwa, dan malamai suna tattauna wannan matsalar. Wani Muhammadun daban a Fantami ko a Bolari ko a Kaduna ko a Lagos ko a Sokoto ko a Kano. An gane ko? Aka ce Muhammadu, Ba annabi ake nufi ba, wannan sunan mai matsayin shi? Sai ka zage shi, kai Muhammadu zaka ci kaza kaza din, kaninka ne ko ɗanka ne misali, ko ka wanka mishi mari, zai ɗau hukuncin ka da ke annabi ko kaɗan? Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai aka kira sunan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam, akwai karina annabin ake nufi. Ya halatta kai salati a cikin sallah ko bai halatta ba? Malamai sun yi magana guda biyu. Magana ta farko shine ya halatta. An gane ko? Mazhaban Shafi'iyya suka ce hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayan ima a cikin Jami'u Tirmidhi da kuma Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal. Annabi ya faɗa cewa albakhilu, marowaci, definition ɗin marowaci da annabi ya bayar sai ce man zukirtu indahu falan yusalli alayya, wanda aka ambaci sunana a wurin shi ko a gaban shi ko kuma ya ji bai min salati ba. Annabi ya ce to wannan shine tantirin marowaci. Sai suka ce to kaga ya ce man zukirtu indahu, duk wanda aka ambace ni indahu a wurin shi ya ji. Suka ce to ko a sallah ne ko ba a sallah ba, annabi ba bai ainihin bambanta ba. Wannan shine masaban Shafi'iyya, akan wannan suka tafi. Suka ce sunna ne ma, ko da cikin sallah ne ka karanta ayan da akwai sunan shi, suka ce babu laifi ka mi salati, amma ka ce sallallahu alaihi wasallam, amma kar ka bayyana, kai shi a cikin sirri. Ina fata an gane. A masaban Malikiya su ma sun tafi akan halacci shi. Imamul Baji ya kawo wannan cikin maganganun shi ta babu laifi an kira suna annabi kami salati. Ina fata an gane. Haka nan mai Tuhfatul Muhtaj shi ma kawo wannan cewa babu laifi da an kira suna annabi kami salati. A ta daga cikin magabata, Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya kawo asar daga Hasan al-Basri, Allah ƙara masa yadda. Wani ce ni ne da ji an ambaci suna annabi ina sallah, zan yi salati? Ya ce na'am in shi ita, ƙwarai za ka yi in kaso. Ya nuna mustahabbi ne ba wajibi ba kenan. A taƙaice dai ya halatta. Sannan an samu daga Ibrahimu Nakha'i, daga cikin shi ma tabi'ai, ya ba da irin wannan fatawan halaccin kai wa annabi salati ko da a cikin sallah ne. Amma malaman mu sun ce shine ka ainihin shi a cikin sirru, kar ka ainihin daga murya. Wannan shine mazhaban Malikiya da mazhaban Shafi'iyya da kuma ɗaya daga cikin ruwaya a wurin mazhaban Hanabila. Amma mazhaban Ahnaf su sun ce bai halatta ba, mazhaban Abu Hanifa. Ka san a babin amana ta ilimi kowa ka kawo maganar shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Amma kula ga wannan dalilan malaman Malikiya da na Shafi'iya, gaskiya ya fi ƙarfi insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. To kaga idan har a sallah an ba da naman kai salati, to ina ga kuma kana wuridi, babu laifi. Amma sallama ka amsa, ko amma magana ka amsa, ko a sun kira suna annabi kai salati, ko addu'a ka ce amin, duka ya halatta. In ya halatta a cikin sallah, min babi aula kana wuridi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ke sa mu riƙe wannan ka'ida ce, ko me kake aka ma sallama ka amsa, matuƙar ba sallah kake ba. Kar ka yi gyaran murya, kar ka yi tafi, ka amsa sallama. Ina fata an gane. Tana da lada 10 kamar da annabi ya faɗa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya sa mu dace. Insha Allah kamar da na faɗa, za mu tashi a ainihin aya ta 65 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabt.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabt. Kamar da muka sha faɗa, karman laqad rantsuwa ne da kuma ainihin taukidi. Wannan lamun ɗin lamul qasmi ce, Allah ne ke rantsuwa da kanshi. Kamar ce na rantse da izzata ko da buwayata, shine wannan laɗin. Qad haƙiƙa tabbas, alimtum ku banu Isra'il kun san, alladhina atadaw minkum fi sabt, waɗanda suka shishigi suka ƙetare iyaka daga cikin ku dangane da ranar Asabar. Faƙulna lahu, sai muka ce da su, Kunu qiradatan, ku kasance birai, khasi'ina, kuna makaskanta. Haka Allah ka wannan jumlatan a cikin suratul Baqara, amma ya kawo shi tafsilan a cikin suratul A'raf. Ina fata an gane. Allah ne ya sa wa Yahudawa doka ranar Asabar, suka karya wannan dokan, suka isbi abin da Allah ya ce. Allah sai ce muka ce da su kasance birai kuna makaskanta. Ana ramma waje suratul Araf. Was'alhum 'anil qarya.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce was'alhum, was'alhum, ka tambaye su, ya kai wannan annabi mai girma, alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, anil qarya, dangane da wannan alƙaryan sananniya wanda malamai sun tattauna wace alƙarya ce wannan. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce garin Aila. Garin Aila gari na sananne, yana nan har yanzu a cikin ƙasar Isra'il, al'ardul maqsuba. Ina fata an gane, ƙasa ta ƙwace kenan bisa zalunci. Allah yake cewa to ka tambaye su dangane da wannan alƙaryan, bi ma'ana ai mutanen wannan alƙaryan. An gane ko? Tunda za a tambayi gari ne, in a ƙa'ida in aka ce ka tambayi Kano, ana nufin ka tambayi mutanen Kano. An ce ka tambayi Gombe, Gombe ba ta magana ai, shine ka tambayi mutanen wannan garin. Shi yasa a cikin suratu Yusuf ya ce ka tambayi mai was'al me, ku kawo ayan mana. Was'alil qaryati allati kunna fiha.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
A lokacin da yan uwa Annabi Yusuf suka dawo, sai suka ce da babansu, ka tambayi alƙarya, ai ka tambayi mutanen alƙarya. Ina fata an gane. To haka a nan ma was'alhum anil qaryati, ka tambaye su dangane da mutanen wannan alƙarya, allati kanat hadiratal bahar, alƙaryar da ta kasance a ainihin gefen teku ko kuma kusa da teku, id ya'duna fi sabti, a lokacin da suka ƙetare iyaka ko kuma suke ƙetare iyaka ranar Asabar. Allah subhanahu ta'ala ya sa wa Yahudawa doka cewa ranar Asabar banda kamun kifi. Wannan garin kuma gari ne da ke bakin teku, wuri ne da ake kamun kifi. Yana daga cikin babban sana'ansu kamun kifi. Sai aka ce to ku kama kifi ranar Lahadi har zuwa Juma'a, amma Asabar kadai Allah ya haramta kamun kifi. Allah ne tashi zai jarrabe su. Sai Allah ya ce da su, ya ce in ta'atihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, ranar Asabar su ga kifi ga suna akan teku suna ta yawo, suna ta musu gwaniyo. An gane ko? Allah ce ku fito su gan ku, ko ina ka ga kifi akan teku gashi nan kaca kaca. Ya ce wa yawma la yasbituna la ta'tihim, amma ranar da ba Asabar ba sai a nemi kifi a rasa. To ya za a yi? Allah sai yake cewa kazalika nabluhu, kamar haka muka jarrabe su. Dama jarrabawa ce. In Allah tashi jarraban bawa, kai addu'a Allah saka ci jarrabawa. Babu wanda zai tsallake jarrabawa Allah sai wanda Allah ya taimake shi. Yasa a kullum kar ka bugi ƙirji, mu ne na Allah, kai waye? Ina fata an gane, ka nemi taimakon Allah. Yasa kullum sau 17 Allah ya karantar da mu mu ce ihdinas siratal mustaqim, kuma mukan ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman taimakonka. To a cikin komai ka nemi taimakon Allah, hatta wajen bin Allah ka nemi taimakon Allah. To sai Allah yake cewa kamar haka muka jarrabe su bima kanu yafsukun, saboda sun kasance suna fasikanci. Sai Allah ya ce mi wa idh qalat ummatun minhum.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو
Azaba bima kanu yafsukun, saboda fasikanci da suka yi. Falan ma'atau,
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ce falamma atau amma Nuhu an, a lokacin da suka girman kai suka ƙi hannuwa dangane da abin da aka hana su, kunna sai muka ce da su kunu qiradatan khasi'in, ku kasance birai kuna masu ainihin kaskantuwa, ku zama birai kuna makaskanta. To a nan sai malamai suka ce idan ka kalli wannan kissan, an ce mutane sun kaskashi uku, da masu kamun kifi bayan an hana su, da masu wa'azi, da 'yan ba ruwanmu. Haka ne ko ba haka ba? To sai ayan nan ta ce falamma nasu ma zukiru bihi, a lokacin da suka ainihin mance da abin da ake tunatar da su dangane da shi, sai Allah ce an jenan ladhina hauna an su'i, waɗannan da suke gargaɗi suna hani dangane da aikin laifi, sai muka tsiratar da su. Wa akhadna alladhina zalamu, waɗanda kuma suka saba wa Allah suka yi zalunci muka damke su bi azabin ba'isin, da azaba mai tsanani. Ina yan babu mu kuma su Allah bai ce kuma akan su ba. Ina fata an gane. To kaga da sun shiga matsala, su ba san makoman su ba. Sai wasu malamai suka ce ai da aka tashi halakar da alƙaryar da su aka hada. Kun gane ko? Sau Allah ya ce mun tsiratar da masu wa'azi waɗanda ba su yarda da laifin ba kuma suna hanawa, sai Allah ya tsiratar da su. Sai ya kama masu laifi waɗanda suka ce mu ba ruwanmu, sai Allah bai ce komai a kansu ba. Sai aka ce to tabbas an fi tsammanin su ma an halakar da su, ranar gobe kiyama za a ainihin yi tankaɗe da rairaya. Kun fahimci wannan abin da kyau? Waɗansu malamai suka ce an tsiratar da su kawai da ba su da matsayin da za a ba da labarin su ne, ba su ma cancanci a ba da labarin su ba. Bi ma'ana dai shine ai kaga a cikin Qur'ani Allah ya ce lu'inal ladina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Ubangiji ya ce mun tsina banu Isra'il a harshen annabi Dawud da harshen annabi Isa. Bi ma'ana annabi Isa ya tsine musu albarka da umarnin Ubangiji, haka annabi Dawud ya tsine musu albarka da umarnin Ubangiji. Sai Allah ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, saboda sabon Allah da kuma ta'addanci da suka dinga aikatawa. Kaman ka ce wa Allah menene suka aikata, ce kanu la yatanahuna an munkarin, sun kasance ba sa hana mummunan aiki. In ana aikin laifi ba sa hanawa, ya ce fa'aluhu, ya zau su ma kamar su suka aikata laifi. Ke sa rashin hana laifi shi ma laifi ne. To yasa a duk lokacin da ake barna a ƙasa ko a gari ko a unguwa, kowa ya ja baki ya shiru, to za a yi tarayya a cikin laifi a wurin Allah subhanahu wataala. Dole ne a yi magana, dole a ce kaza zalunci ne, dole a ce kaza ba daidai ba ne ba, dole a ce a ji tsoron Allah, dole a ce kaza ya saba wa tarbiyya. Faɗan wannan yanke hanzari ne a gaban Allah subhanahu wataala. Ko ba a ɗauka ba, ku faɗa dan kuma ku tsira ranar gobe kiyama. Allah zai ce dan me ake saba mai kuka shiru? Ba ɗan arzikin da zai ga ana cin mutuncin uban shi shiru.
Na'am.
Ko akwai?
Babu.
Ba ɗan arzikin da zai ga ana cin mutuncin mahaifiyarsa ya shiru. To ya ana kare dokokin Allah, ana cin mutuncin Allah da manzo da alƙur'ani da hadisi kai shiru? Ya nuna baka kishi su kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa duk lokacin da ake aikin laifi a faɗa dan a kuɓuta a gaban Allah ranar gobe kiyama. Sai Allah ya ce to da muka mai da su birai saboda wannan laifi da suka yi, faj'alnaha nakalan, sai muka sanya hakan ya zamo azaba, uquba daga Allah akan su waɗannan mutane, lima bayna yadayha, ya zama nakalan azaba ne lima bayna yadayha ga waɗanda abun ya faru a zamanin su kuma a gaban su, ga waɗanda suka shaidi wannan abun, wa ma khalfaha, da kuma waɗanda suke kusa da wannan alƙaryan suka ji labari suna gefe-gefen ƙauyukan da ke wannan gari. Wasu malamai suka ce a wa ma khalfaha, da wanda za su zo nan gaba. Wa mau'izatan, ya zama kuma wa'azi, izina da gargaɗi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Yasa shi mai imani, shi mumini, a duk lokacin da wani abu ya faru ba murna yake ba, ɗaukar izina yake.
Idan wani ya saba wa Allah aka kama shi da laifi, to kai ba murna za ka yi ba, a kai tsoron Allah za ka ƙara ji. Amma sai zama ɗabi'anmu da Allah ya hukunta wani sai mu dinga murna. To kai ka san ƙarshen ka ne. Ina fata an gane. Duk lokacin da wani ya zama mau'izatan lil muttaqina, duk lokacin da wani bala'i ya afka masu sabon Allah, kai haka ya zama maka wa'azi, ba abin da za ka yi celebration ɗin shi ba, ba abin da za ka dinga murna wa sun halaka. A ka ji tsoron Allah, sannan kuma ka gode wa Allah baka ciki. Inda Allah ga dama da hada kai, to da ya tsiratar da kai sa baka ciki, ka gode mishi, kuma wanda ya ƙara zama wa'azi a gare ka na tsare dokokin Allah. Sai Allah ya ce ni.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Al-Imam al-Akbar, Imam Sayyid Tantawi, a cikin Tafsirul Wasit yake cewa bayan Allah ya ba da kissoshin nan da muka karanta a baya, yanzu kuma za mu tashi mu shiga sabuwar kissa dangane da dai su din har yanzu Yahudawa Banu Isra'il. Kissa ce mai girma wacce za ta nuna mana taurin kansu da rashin mutuncinsu ga annabawansu, da yadda Allah ce dama daga cikin ɗabi'ansu akwai saɓa wa annabawa. A nan Allah zai ba mu labari yadda suka yi ta'annuti, suka yi rashin kunya, suka dinga yi wa Annabi Musa karan tsaye da tambaya na izgili da tambaya na renin wayo. Ƙur'ani ba mu labari, Allah ce wa idh qala Musa liqaumihi, ku tina lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanen shi. Su wane na mutanen shi? Banu Isra'il. Ina fata an gane. Ke sa duk yanda mutanen ka suka lalace, dole a jingina ka zuwa gare su, ba yanda ka iya. An gane ko? Duk yanda ake Yahudawa tsinanu, Yahudawa kaza, Annabi Musa ba Yahude ne, ba yanda iya. Kuma Annabi Dawud ba Yahude ne, Annabi Isma'ila ba Yahude ne, Annabi Suleiman ba Yahude ne, Annabi Isa ba Yahude ne. Su suka fi kowa yawan annabawa. To ya za ka yi? Annabi ma ya aure ba Yahudiya. Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, Zainab binti Jahsh ba Yahudiya ce gaba da baya. Silsilanta ma yana tukewa zuwa ga Annabi Harun. Annabi Harun bai Yahude ne, shi da Annabi Musa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ina fata an gane. To duk yadda ka ainihin aka lalace, sunanka ne sunan yarenka ne, bayan da ka iya. Sunan garinku sunan garinku ne, bayan da ka iya. Duk yadda Najeriya ta lalace, kai ɗan Najeriya ne, ba a canja wato suna. Ina fata duk ƙasar da ka je sunanka bako, ko an baka jinsiya, an baka menene nationality, an baka citizenship, sunanka dai bako. Don babu jinsiya kamar a haife ka a wuri, babu jinsiyan da wuce kuma a ce iyayenka 'yan wurin ne. Ina fata an gane. To shi yasa aka ce wa idh qala Musa liqaumihi, ku tuna lokacin da Musa ya ce wa mutanen shi, inna Allaha ya'murukum, tabbas Allah yana umurtan ku, an tadhbahu baqaratan, ku yanka saniya.
Na'am.
Kalu, sai suka ce, a tattakhiduna huzwan?
Na'am.
Shin isgilanci kuma kake mana? Zaka riƙe mu abun isgili? Qala, ya ce a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, an akuna minal jahilin, na kasance daga cikin jahilai. To wannan kissan malaman tafsiri sun kawo ruwaya masu tarin yawa. Ibn Jarir Tabari, Ibn Kasir, ruwaya sai kaga jima da karantawa. Galibin su Isra'iliyat ne, kissatun ne turwa wa hikayatin tuhuka. Cewar kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ruwaito, suka ce ya kasance a cikin Banu Isra'il a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, akwai wani mutum yana da arziki, mai kuɗi ne, ina fata an gane, amma ko ba shi da ainihin ɗa, Allah bai ba shi haihuwa ba. To sai ya kasance wanda zai gaje shi shine ɗan baffan shi, ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da iyaye, baffanu ma duk sun rasu. Sai ya zanto wani ɗan baffan shi ne zai gado in ya rasu. Suka ce ɗan baffa yana ta jira ya rasu, shi kuma ya ƙi rasu, ya yi tsawon rai. Suka ce fada ma tsala almautu alaihi, da ya ga dai mutuwan nan ta ƙi zuwa, sai ya gaji da jira.
Me ya kamata ya yi? Shi kuma yana so ya ci gado, wataƙila yana cikin yana shan daka. To da ya ga dai wannan ɗan uwan nashi ya ƙi mutu, kawai sai ainihin ya je kashe shi. Ina fata an gane. Wanda kuma ƙa'ida kaga shari'a mu shine in ka kashe mutum ba za ka ci gadon shi ba. Duk wanda ya kashe wani to babu gado tsakanin su. Ko mahaifinka ne da ka kashe shi to baka da gadon shi. An gane ko? Ya kasa haƙuri kawai sai ya je kashe shi. To da ya kashe shi sai ya ɗauki gawan cikin dare ne sai ya kai ƙofar gidan wani ya aji. A wata ruwaya kuma ya ja gawan ya kai wani ƙauyen da ke kusa da su. Da gari ya waye shine kuma ya fara kai ƙara an kashe babban shi, an kashe ɗan uwan shi, ɗan babban shi, ƴaƴan baffanu suke. Yana neman diya. Bayan da zai ci gado kuma a biya shi diya. Ina fata an gane. Wannan yana cikin yan handamalization da zai samu mulkin Najeriya da an yi tsiya da shi. To sai ya kai ƙara cewa yana neman diya, an kashe masa ɗan uwa da kuka. To sai ya kasance waɗancan suka ce ba mu ba ne ba. Aka dinga ja'in ja, ƴan uwa suka taso zai kai ga ayyaki. Sai wasu masu hankali dattawa suka ce, ya za ku ainihin tada hankali bayan ga annabin Allah a cikin ku? A tafi wurin annabin Allah, shi da ake masa wahayi, Allah zai bayyana wane ne wannan kisan. Tun daga nesa an samu matsala. Ko ba haka ba? Ya san dai wahayi zai tona mishi asiri. To ƙarshe Yahudawa aka taru aka tafi wurin Annabi Musa. Ga abin da ya faru, muna neman a gaya mana haƙiƙanin wanda ya aikata wannan ɗanyen aiki. Annabi Musa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah ya masa wahayi. Ya ce ka gaya musu a je a samo saniya a yanka, saniya mace. Ke sace baƙaratan, a yanka saniya mace. Idan aka yanka saniya, a ɗauki naman saniyan a daki wanda ya mutum da shi. Zai tashi zai bayanin wanda ya kashe shi. Shi da kanshi zai faɗa. Iya abin da aka ce musu kenan, me ya kamata su yi dan Allah? Su je su samu kowace irin saniya, ko baka ce, ko fara ce, ko ja ce, ko gambaye ce, duk wanda suka samu, dan kawai bakaratan aka ce, kowace irin saniya.
Na'am.
Shi yasa malaman tafsiri suka ce ayyu nau'in min al-baqarati, duk wani nau'in bakara da suka samu suka yanka, shikenan sun sauke nauyi. Da wannan kissa aka sa wa suran suna suratul baqara. Dalilin wannan kissa. Ina fata an gane. Dan galibi surorin alqur'ani gaba ɗaya za ga yana sunan da ake sa musu, za ka samu yana cikin wannan suran, he surori kalilan. In ba ku asamin ko wa zai kawo min su sati mai zuwa? Surorin da aka sa musu sunan da babu abun a cikin suran gaba ɗaya. Yan sahun gaban nan na ba ku aiki, awwal kana ciki. Wannan alaran ma amma. An gane ko? To shine Allah ce wa idh qala Musa liqaumihi, a lokacin da ya ce da mutanen shi inna Allah ya amurku, Allah yana umurtan ku an tadhuhu baqaratan, ku yanka saniya kowace iri. Kalu suka ce atattakhiduna huzwa, da kuma isgilanci zaka mana, ana magana an yi kisan kai kana yanka saniya. Su tunanin su kenan. Ai wannan isgilanci ne ma. Kala sai ci a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah an akuna minal jahilina, na kasance daga cikin jahilai. Da wannan ne malaman tafsiri suka ce Imamul Baghawi ya ce an akuna minal jahilina ɗin nan yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Na kasance daga cikin jahilai wanda ke isgilanci ga mummunai. Ina fata an gane. Yin isgilanci ga duk mai imani to jahilci ne wannan abin da nassin Qur'ani. Ya kuna masu imani kun zo wurin annabin Allah kuna neman taimakon Allah da muku isgilanci. A in na yi wannan na zamo jahili kenan. Ke sa malamai suka ce kai isgilanci ga doka daga cikin dokokin Allah jahilci ne. Mace ta sa hijabi kamar ta isgilanci jahilci ne. Wani ya siffa daga siffofin addini jahilci ne. Kaga wani yana sallah a nitse kai dariya ka ce yan kakale, suka ce jahilci ne. Duk abin da aka yi na addini wanda Allah ne ya ce annabi ne ya ce, ke sa ce a'udhu billahi an aku. Abu na biyu suka ce yana neman tsarin Allah ya zama daga cikin jahilai wanda bai iya amsa tambaya ba.
Ina fata an gane. Amma tambaya ka ba da amsa akasin abin da ake tambaya ka, shi ma jahilci ne. Yasa jahilci ka suka shi biyu: akwai jahilin basitun, akwai jahilin murakkab. A wajen malaman usulu, jahilin basit, jahalin basitun shine mutumin da aka ce da shi yaushe aka yi yaƙin Badar, sai ce a ranar babbar sallah. A sorry, yaushe aka yi yaƙin Badar, ya ce ban sani ba. Jahalin basitun kenan. A ce da shi misali, bari ba da misali a Najeriya, a ce wani shekara 'Yar'Adua ya zama shugaban ƙasa, sai ce ni ban sani ba. Wannan jahalin basitun kenan. Amma aka ce da shi a wani shekara 'Yar'Adua ya zama shugaban ƙasa, sai ce 1995. Wannan jahilin murakkab kenan. An gane ko? Saboda shi bai sani ba ko bai san bai sani ba. Shi wancan bai sani ba ya hutar da ku. Sai a ce da shi 2007, shi kenan. Amma wannan ya wahalar da ku, shi bai sani ba ko bai da bai sani ba. To suka ce allazi la yadari wa la yadari annahu la yadari fa zalika jahilun murakkabun fajtanibuhu. Ina fata an gane. Suka ce amma shi jahalun basitun allazi la yadari wa yadari annahu la yadari fa zalika jahilun fa'allimuhu, sai ku karantar da shi. To Annabi Musa ne ya neman tsarin Allah zamo jahili murakkabi. Ina fata an gane. A taƙaice da isgilanci ba siffa bace ta mai imani. Idan Allah maka falala akan wani, kar ka masa isgilanci. Idan kuna aji da wani ya zamo kafi shi ƙoƙari, kana cin jarraba yana faɗuwa, in dai ba wasa yake da karatu ba, baya gane ƙoƙarin shi, kwakwalwar ce ba ta ja, to ya iya ka taimake shi da addu'a, kar ka mishi dariya. In ko za ka masa dariya, sai Allah ya jarrabe ka. Ina fata an gane. A kasuwanci kuke da wani, ka tsere mishi, ka fi shi kuɗi, kar ka mishi dariya. Ba dabaran ka ba ne ba, in da shi din ba almubazzari ba ne ba, a kawai falala ce ta Allah ka tsere mishi, ka samu ɗaukaka akan shi, kar ka masa dariya, Allah sai ya jarrabe ka. Ina fata an gane. Takara kuke ka kada shi, kayarwa kuma kayarwa mai kyau. Ina fata an gane, ba na murɗiyan zaɓe ba. Kun gane wannan abin da kyau? Kar ka masa dariya, Allah ne ya jarrabe ka, shi ma ya jarrabe shi. To shi yasa duk lokacin da ka samu wata falala, kar ka yi isgilanci ga wanda bai samu wannan falalan ba. Halitta ka fi shi mai kyau, wata siffa ke da shi mummuna, ko ya samu wani nakasu, kare zanto abun dariya ko abun isgilanci. A'udhu billahi an akuna minal jahili. Duk wannan malaman tafsiri sun yi wannan bayanin. Duk falala da Allah ya maka, kowace iri, ka gode mishi, kar ka isgilanci ga wanda bai samu wannan falalan ba. To bayan ya musu wannan bayanin, sun ce isgilanci zaka mane ci? A'a, ba isgilanci ba ne ba, ina ma neman tsarin Allah na zamo daga cikin masu isgilanci. Sai suka ce mi?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Kalu suka ce ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka. Malamai suka ce hum ashabul haja, yanzu su suke da buƙata fa a wurin Ubangiji din. Madadin ud'u lana rabbana, ka ainihin roƙa mana ubangijin mu, suka ce Ubangijinka, kamar su ba sa ciki saboda tsabar rashin mutuncin Yahudawa. Ud'u lana rabbaka, ya kai Musa, ka sa ka suke kiran shi. Ud'u lana rabbak, tambaya mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana wannan saniyar wace iri ce kan. Kaga tun daga nan an samu matsala. An ce bakaratan, kowace irin saniya. Sai suka ce ud'u lana yubayyin lana ma hiya, tambaya mana ubangijin naka ya mana bayani mahiya, bayani filla filla, daki daki. Kala, sai Annabi Musa ya tambayi Allah subhanahu wataala, Allah kuma ya bashi amsa. Kala, sai ya ce innahu yaqulu, lallai ubangijin nawa ya ce innaha baqaratun, ai wannan wata irin saniya ce, la faridun wala bikirun, ita ba tsohuwa ba, ita ba budurwa ba. Kaga sun fara jefa kansu a cikin masiba. La faridun, ba tsohuwa ba wacce har ya kai ta daina aihuwa, wala bikirun, Kuma ba ainihin budurwa ba. Kalmar bikir da Larabci shine budurwa. Me ake nufi da budurwa? Ya kamar kuna tsoro. Menene budurwa da Hausa? Wai wani ya ce wacce ta tasa, wani kuma ya ce wacce bata taba aure ba. To a Larabcin suka ce budurwa suna nufin virgin. Ina fata an gane, wacce bata san namiji ba shine kalmar bikir. Ko da kina gidan ubanki baki aure ba, in kika zama wata baɗaɗɗiya, ke ba budurwa bace ba. Matuƙar kika yi hasara kika bari wani namiji ya sadu da ke ba ta hanyar aure ba, kin zama bazawara wacce ba ta yi aure ba. Ina fata an gane. Bazawaran fake bazawara kenan. Ina fata an gane. Bazawaran da bata, wannan shine kalmar bikir, wacce namiji bai take ta ba. Kun san mahimmancin wannan abun? Saboda darajar mace ya wuce duk inda wani yake tsammani.
Na'am.
Musulunci yana karrama mace, yana girmama mata. Akwai wata lacca da na yi a rediyon Amurka shekarun baya, har wani jami'a suka mai da shi littafi, suka nemi a basu abun. Shine taken abun, a mata 'yan gatan manzan Allah. Shine topic ɗin abun, mata 'yan gatan manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ni ban taɓa lacca akan darajar mace kamar wannan ba a rayuwana. Kuma yanzu kace ne ma zai wahala na iya yi. Sabon binciken da na a lokaci. Yanzu ana cikin Tinubu, wannan binciken ba zai yi ba. Shine gaskiyar magana. An gane ko? To, ƙa'ida shine mace Allah ba ta wani irin daraja, kafin a mallake ta kalli dokoki da Allah ya sa. A yi kaza, a ba da sadaki, a samu shaidu, a samu waliyi, a samu siga, a yi wane ne. Duk wannan daraja ne fa. Haka kawai wani gardin banza ki bashi kanki. Haka kawai. Wannan rashin sanin darajar kai ne ma. Dan zai baki iPhone 16 ko GLK. Ina fata an gane. Wallahi baki san darajar ki ba ne ba. Darajar ki yafi ƙarfin wannan abu. Mace wacce ta san darajanta da ta yi wannan gwanda a kashe ta. Ina fata an gane. To shine suka ce bikir ita ce macen da namiji bai sadu da ita ba. To sai aka ce ita wannan saniyar ba tsohuwa bace ba, kuma ba ainihin budurwa bace ba. Awanun baina zalika, tana tsaka tsakiya. Sai Annabi Musa ya ce, tunda ya san tsiyan Yahudawa, ya ce, "Faf'alu ma tu'maruna." Ina jan kunnen ku, ku aikata abin da Allah ya ce, kar ku ƙara wata tambaya. Faf'alu ma tu'maruna, ku aikata abin da ake umurtan ku da shi, dan Allah ya isa haka. Ya riga ya san halin mutanen shi. Arama sun hannu. Me suka ce?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها، فاقع لونها تسر الناظرين.
Suka tafi suka ƙara dawowa, aka je aka yi mitin. Da aka tattauna, ya yi tsamman sun karɓi shawaran da ya ba su. Ya ce, "Faf'alu ma tu'maruna," suka ce mun ji, suka tafi. Suka je aka tattauna, aka ƙara kuma zuga, aka dawo. Ƙalu, suka ce, "Ud'u lana rabbaka."
Na'am.
Ka kuma ƙara tambaya mana Ubangijinka. Yubayyin lana ma launuha. Ya gaya mana wace kala ce shanu. Ya yi mana bayanin launin shanu. Launi shine kalo aiko? Ya yi mana bayanin shanu akwai fari, akwai baka, akwai ja, akwai wace kala yake so a yanka. Bayan ya ce ku tafi, faf'alu ma tu'maruna. Tun daga farko an ce bakaratan, kowace irin saniya, kuma sun sani, sun fahimci yaran, domin na kira ne kowace iri. Don ba ce albakaratu ba, aka ce bakaratan, ba ma'arifa ba ne ba. Na biyu suka ce to wace iri ce, saboda ai shanu akwai babba da karama, aka ce to awanun baina zalika. Tunda sun zo da rashin mutunci, Allah sai ya kama su.
Na'am.
Malamai suka ce sun tsananta wa kansu, Allah sai tsananta musu. Ba su bi shawara Annabi Musa ba.
Yubayyin lana ma launuha, a mana bayanin launinta kuma. Kala, sai Ubangiji ya ce, Annabi Musa ya ce, innahu yaqulu, Ubangijin da ya sake cewa kuma yana cewa na sanar da ku, innaha baqaratun safra'u, wata irin saniya ce safra'u, mai fatsi-fatsi. Kalmar safra'u malamai sun mishi fassara guda biyu. Akwai malaman da suka ce shanu ne a saniya ce amma yaluwa, mai kala yalo. Ya sunan yalo da Hausa? Ruwan dorawa. Yana da wani suna, asalin Hausawa suna faɗan sunan shi shuɗi ko? An shi ruwan dorawa wannan misali ka bayar, ba suna ba ne ba. Babu wani Bakano a nan ne? Duk sun zama yan Gombe Kanawan ma. To shi ne da Alhaji na nan da mun tambaye shi, ina ga shi da shekaru zai sani, yawanci dattawan da Fulani ne. To shi ne malami wasu suka ce yalo ake nufi, wasu malami suka ce safra'u shine daga asufratu ne, idan rana ta je faɗuwa kalan da take da sunan shi sai da ce fatsi fatsi. Ina fata an gane, dan ba za ka kira shi da ja ba ko ba za ka kira shi da yalo ba, domin kalman ja shine zamo kaman jini ko kuma irin da garwashin wuta yake, amma harshen wuta shi ba ja ba ne. Ina fata an gane, amma garwashi kan iya yin ja, ya zamo ja ko kalan jini ko kalan hular yan Kwankwasiya. Ina fata an gane, shi na abin da ake cewa ja ne ko. To safra'u shine fatsi-fatsi mai kama da rana ta je faɗuwa. Wannan ita ce shanun da ake so ku nemo. Bayan nan kuma Allah ce faqi'ul launuha, launin nata fatsi-fatsi ne wanda bai surka da komai ba. Kaga tun daga nan akwai matsala. In an ce faqi'un shine fatsin da babu wani surki a tattare da shi, ko ɗigo ɗaya, ko ɗigon baki aka samu a jikinta to ba ita ba. In aka samu ɗigon ja ba ita ba. Faqi'ul launuha ya zama tsantsan fatsi-fatsi ne, babu wani garwaye a cikin shi. Ina fata an gane. Sai Allah kuma ya ce tasurrun nazirina, siffa na uku kenan. Duk wanda ya ganta zai ji farin ciki a ran shi.
Na'am.
To in aka samu wannan wani in ya gani ba zai farin ciki ba, ba ta ciki. Dole tasurrun nazirina, da ka ganta za ta burge ka, ka ji wani farin ciki. Ina fata an gane. Kamar ka je bakin teku, idan ka zauna da yamma rana ta je faɗuwa, za ga abun sha'awa. Shine tasurrun nazirina kenan. An gane ko? To irin yadda in rana ta je faɗuwa kana bakin teku kana zaune akan kujera kana shan shayi.
Na'am.
An gane ko? Shine tasurrun nazirina. Za ga ranar ta burge ka, ta baka sha'awa. To wannan shanu ita ma haka ne. To kaga a nan da sai su tafi, a tafi nemo shanu ne wannan kalan da aka gaya musu. Dole ta zama safra'u, fatsi-fatsi, kuma faqi'ul launuha, launin fatsin baki da surki ko kaɗan. Sannan kuma duk wanda ya ganta ya ji wani farin ciki a ran shi. Aka je aka yi shawara, aka tattauna, sai suka ƙara dawowa. Me suka ce?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Ƙalu, sai suka dawo. Mala ya ce bayan sun san siffan wannan shanu, sun kuma san irin kalan da ake so, sun san shekarunta, ba budurwa ba, ba tsohuwa ba, tsaka-tsake, duk an musu bayani. Madadin su karɓa su je su aikata, suka ƙara dawowa kuma a karo na uku suna wata tambaya. Ƙalu, suka ce, ud'u lana rabbaka, ƙara dai tambaya mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, a dai ƙara mana bayani dangane da wani ka waɗannan ba su da mutunci. Mahiya, har yanzu dai ba mu ƙara gama fahimta ba, domin innal baqara tashabaha alaina, domin shanu yana da rikitar da mu. Innal baqara tashabaha alaina. Malamai suka ce a nan me yasa suka ce al baqara ba sai al baqara ta ba? Innal baqara ta ya kamata su ce tashabahat alaina, sai suka ce innal baqara, suka kawo shi namiji, suka ce tashabaha madadin da shabahat. Ina fata an gane, domin kalman Albaqara yana ɗaukan namiji kuma yana ɗaukan jam'i.
Na'am.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Domin suka ce innal baqarata, sun takaito akan shanu mace, sai suka jam'in shanun gaba ɗaya. Mu fa duk shanun duniya ma gaba ɗaya suna da kitin da mu, tashabaha alaina, ba mu cika gane su sosai ba, muna neman ƙarin bayani ne har yanzu. To sai suka ce wa inna insha Allah, tabbas yanzu ka in Allah ya yarda daga wannan bayanin da za a mana, lamuhtaduna, za mu shiryu, za mu karɓa, za mu aikata abin da ake so mu yi. To tunda sun ce tashabaha alaina, shi Allah da ake magana da shi ya gane abin da suke nufi. An gane ko? Abin da suke nufi shine akwai shanun huda, akwai shanun ban ruwa, akwai shanun da ake ɗora mishi amalanke, akwai shanun da baya komai, shi ɗan gata ne. Ina fata an gane, sai dai a yanka a ci ko a sayar, shine tashabaha alaina. Sai Allah ya ce musu me?
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كانوا يفعلون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ce, ƙala innahu yaqulu innaha baqaratun, ya ce da su Ubangiji na ya ce na sanar da ku, ai wata irin saniya ce, la zalulun tuthirul arda, ba mata training ba wajen ainihin noma ƙasa, ba shanu ne da aka mishi training, aka mishi tadrib. Ne training da Hausa? Tadribi da Larabci.
Na'am.
Wanda aka koyar da ita, shukuran, wacce aka koyar da ita tusirul arda wajen noma ƙasa. A ita shanun da ake so a yanka ba shanun huda ba ne ba. Wala tasqil harsa, kuma ba shanu ne da take ainihin shayar da shuka ba. Musallamatun, wata irin saniya ce lafiyayya.
Na'am.
A jibota ce, ba a jifako ba. Ina fata. Wata sace rarrafen kafet, yar gata ce, musallamatun, lafiyayya, lashi ya tafiha, babu wani alamu na aiki a tattare da ita. Ba za ka ga alamun huda a tattare da ita ba, ba za ga alamu an ɗora mata igiya tana jan ruwa ba, ba za ga alamu an ɗora mata icen amalanke ba. Lashi ya tafiha. Ina fata an gane. Shanu ne lafiyayya, yar gaye, yar gata.
Na'am.
Dala ina za a samu shanun nan? Ban gane ko kun gane ba. Sai suka ce qalu al'ana ji'ta bil haqq. Al'ana, ka ji rashin mutunci, wai yanzu kan ka zo da gaskiya. Yanzu ne to ga dai zo da gaskiya, tun da ƙarya yake musu kenan. Al'ana ji'ta bil haqq, yanzu kan ka zo da gaskiya. Fa zabahuha, suka yanka wannan shanu, wa ma kadu yaf'alun, da ƙyar suka aikata, saura kaɗan su fasa. To a nan in Allah kai mu sati mai zuwa za mu ji ya za a samu shanun nan. Yanzu dai an ce an samu, saura minti nawa da su ba? Saura minti 3. An ce dai an samu shanu har sun yanka, to ya aka samu shanu? Kissa ce za mu karanta sati mai zuwa. Ina fata an gane. Da aka samu shanu kuma ya aka yi? Kafin a samu shanun wani labari ke tattare da shanu? Duka wannan saniyar za ku ji labarinta. Wata saniya ce mai abun mamaki, babu wani arɗo da yake da irin wannan shanu a yanzu. An gane ko? Wannan za mu karanta sati mai zuwa insha Allah. Hadisi ɗaya zan karanta mu rufe idan akwai lokaci. Imam Bukhari ya rawaito, Allah mishi rahama, annabi yake faɗa alaihi salatu wasalam cewa duk abin da na umarce ku da shi to ku zo da shi gwargwadon iyawanku, abin da na hane ku kuma ku hane gaba ɗaya ku bar shi. Ina fata an gane. Ma na hayatu kuma an shay'in fajtanibuhu, duk abin da na hane ku cewa ku bar wannan abin to ku bar shi gaba ɗaya. Amma wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, abin da kuma na yi umarni da ku aikata ku shi gwargwadon iyawanku. Ina fata an gane. Ƙarƙashin wannan hadisin malamai suke cewa Shi yasa annabi sai ya faɗa ƙarshen hadisin, ya ce innama ahlaka man kana qablakum, abin da ya halakar da magabatan ku Yahudawa, kathratu su'alihim, yawan tambayansu. Ai kun ji irin tambayar, waqtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saba wa annabawansu. Ku gabar sai mu yamma za mu, ku kudu sai su arewa za su. Duk inda annabi ya ci ai sun saba mishi, kuma suna yi wa annabi tambaya yar ƙure. To mu annabi sai hana mu wannan abu. In Allah da sauran kisan sai Allah ya kan wani sati mai zuwa za mu ji asalin kanun labaru. Na'am, abin da mu karanta dare da Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.